Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin aminci, annabin yarda, maɗaukaki, ɗan fadar la ilaha illallah, mai kujera ƙwaya ɗaya. Wata kujera ce Allah ya ƙirƙire ta, ya ce ba ta Jibril ba ce, ba ta Mika'il ba ce, ba ta Israfil ba ce, ba ta Azra'il ba ce, ba ta Annabi Ibrahim ba ce, ba ta Annabi Musa ba ce, ba ta Annabi Isa ba ce, ba ta Annabi Ibrahim ba ce, shi ma Allah ya ce ba tasa ba ce, kuma shi ya yi ta. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah dan fito muku da kujerar. Ta waye ce? Ta Habibi Rasulullahi, dan shi na halicce ta.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kuma a ranar alkiyama shi kadai ina kujera, kowa yana ƙasa. Yaya girma bai kai girma ba, martaba ba ta kai martaba ba, daraja ba ta kai daraja ba, ɗaukaka ba ta kai ɗaukaka ba, haske bai kai haske ba, aminci bai kai aminci ba, ni'ima ba ta kai ni'ima ba. La ilaha illallah. Annabi Muhammad kenan. Bin Abdullahi Rasulullahi. Alaihi salatu wassalam. To ƴan uwa, wannan annabin kullum ina faɗa, ana tarihi nasa na awa 500, ba ana faɗa ba ne dan an yi wai da yawa. A'a, Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta kuka gode mana, Allah ce sai in ƙara. Na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana aminci ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai aminci ɗan masu aminci, yardajje ɗan yardaddu, sannan mai arziki ɗan masu arziki, wanda kowa yana cin arzikinsa. Shi yasa ƴan uwa, wannan annabin duk wanda ya riƙe shi ya sha, duk wanda ya riƙe shi ya tsira, duk wanda ya riƙe shi ya dace, duk wanda ya riƙe shi ya aminta, duk wanda ya riƙe shi ya samu garkuwa, wanda ya riƙe shi ya samu mafaka, ya samu malaba, ya samu jingina, ya samu dogara, ya samu mai taimako, ya samu mai ceto. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Wannan annabin ai dole mu so shi. A ce komai naka ne, Allah ma naka, to wai me ake nema ne? Ba an samu komai ba. Bisa ƴan uwa, shi yasa muke faɗa. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, ba na barin waɗannan ayoyin guda biyu. Ina faɗar su ne don mu gane wani abu. Allah da ya ƙirƙiro Annabi Muhammad, amma ice ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Ba annabi ya halicci annabi, ai bawan Allah ne. Amma Allah ya ce a guna, a sama ko a ƙasa baka maka. A taskata ta la ilaha illallah, ban ƙirƙiri irin ka ba, ban yi kamar ka ba, ban yi daidai da kai ba, ban maka abokin tarayya ba, kai kaɗai nake kallo ƙwallon ƙwaltallin tal. Wanda Allah i bashi wannan mazaya ita ce daraja. Mu al'ummarsa ba za mu yi ta murna ba? Mun samu arziki a sama, mun samu albarka a sama, mun samu daraja a sama, mun samu garaɓasa. To an gama komai aka ce mana gashi mu ne na ƙarshe. Ai kaga sai dai mu ta godiya Allah. To Allah ya yi manzon Allah ni'ima. Wallahi kamar inda nake gaya muku, annabi shi baya iya faɗar abin da Allah ya masa saboda kunya da jin nauyi. Sai da Allah ya turo masa fa salati ma wannan fa, sai da Allah ya turo ce, Allah ya ce ka rinka kanka da kanka salati. Allah ya ce duk wanda bai ma salati ba sai na tamka a ran alkiyama. Allah ya ce ni kaina ban kyala kaina ba, sai na yi ma.
To waye ba zai ba? Kowa sai yayi. Shi sa wannan salatin da Allah ya ce ai, na rantse da Allah ba don Alƙur'ani ne. Ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Wallahi wasu ba za su yi ba. Wallahi akwai wanda ba za su yi ba. Ko babu? To yanzu ko idan baka yi ba ma ka zama kafiri. Dole sai ka yi. Ka san ko yaya? A ce ga wani bawan Allah a kansa ka zama kafiri. Duk halitta Allah ba abin da za ka zama kafiri a kansa zalla sai Annabi Muhammad. Ki kaɗai ne za ka yi ganganci Allah ya sama kaulasa. Allah wallahi, Allah ya kiranka a cikin kafiruna. Allah wallahi, ai matsayin annabi kenan. To kaga Allah ya kirkiri annabi sai ce na baka ni martaba ne, na baka martaba, ni daraja ne, Allah ce na baka daraja, ni albarka ne, na baka albarka, ni yarda ne, na baka yarda, da ni ake imani, na baka imani, da ni ake addini, na baka addini, da ni ake musulunci, na baka musulunci, da ni ake biya ɗaukaka, na baka ɗaukaka, ni nake ba da taimako, na baka taimako, ni ne nake ba da ceto, na baka ceto, ni nake ba da haske, na halicce ka haske, duk wani haske daga cikin hasken ka na kirkina na fitar da haske daga cikin kai, kuma hasken ka zalla daga kun fa yakunu na yake. Za a kamo annabi ko za a yi masa? To kullum abin da ake so da bawan Allah, in Allah yana zuba annabi madarar gwalagwalai, zo ka ɗiba, to ba ka ɗiba ba kai asara. Shi sa kullum idan mun zo nake cewa mutane su tsaya, duk wannan abin da Allah ya bai manzo Allah, ai mu al'ummarsa mun ji daɗi, kuma albarka ta same mu, daraja ta same mu, arziki ya same mu. To shi sa ƴan uwa kullum nake cewa mu tsaya mu nutsu. Annabin nan Allah subhanahu wataala kun ji fa ya ce ni da mala'ikuna. Ka ji ba maganar nan fa, wa ya kirkire mala'iku? Shi kuma Allah ya kirkire shi? Babu. Ko shi ya kansa? Babu. Haka i fito sai ya kirkiro mala'iku, sai ce ni da bayina mala'iku za mu yi ta salati ga annabi, yusalluna alan nabi, za mu yi ta salati, ba mun yi ba, za mu yi ta yi. Fi'ili mudarri'i kenan, an gane? Ba fi'ili madi ba, an gane? Fi'ili mudarri'i wannan ana kullum ana kan yi. Allah bai da sakan ɗaya wannan baya wannan salati. Allah ce ni da mala'ikuna za mu yi ta yi. Ka gane karatun? Ba fa mun yi masa ba, ka san an yi shikenan, fi'ili madi ne, an gama, an gane? Sai ce za mu yi ta yi. Sai ce ya ayyuhal ladhina amanu. Waye faɗa? Ba Qur'ani ba ne? Ya ku masu imani, kuna ina? Na Kano gaba ɗaya, na Najeriya gaba ɗaya, na Afirka gaba ɗaya, na duniya gaba ɗaya, saƙo daga Allah. Ba saƙon Allah ba ne? Saƙon Allah ne. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi, waye? Annabi Muhammad. Wa sallimu, wa za a yi wa annabi Muhammad? Taslima, wa za a yi wa annabi Muhammad? To shi yasa kullum ake so ko salatin ne tsaya ka buɗa ka ga waya ma yake ne. Shi yasa Allah sai da itantance nasa sannan ma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Ai kaga da sai ce ya ayyuhan nasu, ko ya ayyuhal fuqara, ya ayyuhal masakin, ya ayyuhal aganiya. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, kowa ta shiga, kowa ya shiga. To ba Allah kai ce ba, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka imani da ni, kuka yi imani da alqur'ani na, kuka yi imani da shi annabi Muhammadu na, ku sallu alaihi, ku zo a dukufa a yi taimar salati. Inda ice sallu ne sai ce sallu alaihi, ku yi salati, ku yi ta salati gare shi. Shi sa shi annabi shi kaɗai ne ba a bar geji ba, na taɓa gaya muku. Komai da akwai gejinsa. Sallah ka zo asuba kai huɗu man. Mu ga ta yawan sallah. Biyu za ka yi, in kai huɗu ta ɓaci kabalu ko ba adu wallahi ba ta isa ta gyara ma wannan sallah ba. Hudun kai ta ɓaci. Yawwa, an fahimce ni ai. A zuhur kai takwas ta ɓaci, ba ta da gyara.
La'asar kai takwas ta ɓaci, ba ta da gyara. Magariba kai shida ta ɓaci, ba ta da gyara.
Ba ta da gyara.
Yaya? Amma shi salatin Annabi Muhammad, na ji wani ya ce an kai ɗaya Allah zai ma 10, da aka yi 1000 sai aka tsana ce, to ba haka ba ne.
La ilaha illallah.
Ba haka ba ne, tafi wani karatun. To dan an faɗi wannan, to koma kan wani littafin ma.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai ne littafin da ya kawo? Ba ɗauki littafi, Allah na tuba, ƙarami ma.
Lafiya.
To ka ai haka ne ai. Dan an ji dan ya ce an kai mun salati ɗaya Allah zai ma 10, ai wannan kowa ya san shi ne ma.
Gaskiya ne.
Dan idan mutum ce in kai salati ɗaya ka biya farilla, to wallahi ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Annabi ce albakilu kullu bakilun man zikirtu inda hu falam yusalli alayya.
Gaskiya ne.
Ice marowaci wanda yafi kowa ruwa a duniya, wannan aka ambace ni ya ji kasi mun salati. Kai annabi gaya ma wannan, annabi zaka yi ruwa?
Na.
Masu aljanna, masu duniya da lahira. Kai ka so ma a ce ba kai salatin ba?
Na.
Haka ba su yi ba ai. In ka ce in ne ɗaya shikenan da an faɗe sai in shiru.
Na.
Ba haka karatun yake ba.
Gaskiya ne.
Da kyau mutum mai karatu ya rinka ɗan buɗe ma karatun sama. Kuma idan yana irin wannan makaratun tuntuɓe yake.
Gaskiya ne.
Wallahi tuntuɓe ne. Ka san tuntuɓan da malamai sun ji ka za ce wannan ƙarya yake. Haka ne mana. To ga littattafai nan ɗuma-ɗuma irin su Afdalus Salawat, irin su Sa'adatul Daraini, duk irin waɗannan ka je ka ga salatuttuka a cikinsu.
Na'am.
An gane? Akwai wannan littafin ma gashin da suna Sallu ala Nabi, Sallu ala Nabi Hadi alal Muktari na Shehu wannan Shehu Yusuf Nabahani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gani?
Karatu ga
A fadalin salawatu ma shi yayi ta. Ka gani? Saboda Allah, ga su nan, ga Sa'adatu Darin, duk ga manyan ɗuma tabai na, ga su Shehu Jazuli mai Dala'ilul Khairati wa Shawariqil Anwari fi zikira salata ala Muhammad alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah.
Ga salatai nan kala kala bartak a ciki, so na ga dama kai. To shi sa ƴan uwa, shi Annabi Muhammad wallahi sai mai rabo. Shi sa Allah da ya tashi sai ya kiran masu imani, ba sa yake duk ku zo, a'a, ina masu imani da ni.
Ga mu nan.
Ka san dalili? Kamar ya ce ina masu san aljanna, ina wanda suka yi imani da aljanna, waye halicce ta?
Allah ne.
Waye halicce ta? Ina masu bauta Allah, waye ce a yi ta?
Allah ne.
Ina masu azumi dan Allah, waye ce a yi shi? Masu zakka ba, waye ce a yi shi? Allahu ne. Ina masu aikin haji, waye ce a yi shi? Waye kudurce alkiyama? Hisabi fa, wuta fa, aljanna fa, suradi fa, hisabi fa. Sai ce to ku zo, ku zo ku taya ni.
Ga mu nan.
Allah ya ce ku zo ku taya ni in kun yarda da wannan. Zan ba ku wancan, to ku zo ku taya ni.
La ilaha illallah.
Ni na kirkiri kowa, na ce zan masa aiki, kuma ku zo ku taya ni aikin na bi masa.
Dole.
Shi kadai Allah ya ware ce za mu yi ma aiki. Duk wani mai iman da ni sai ma wannan aiki.
Dole.
Na rantse da zatin Allah, duk annabawa da manzanni da mala'iku da manzanni kaf sai da Allah isa suka zazzaga salatin Annabi Muhammad. Da wani annabi zai ki salatin, sai Allah ya kwabe shi daga salatin, ya kwabe shi daga cikin annabta, ya kwabe shi daga cikin manzanci, ya kwabe mala'ikan daga mala'ikansa, ya kwabe shi daga cikin manzancinsa, bare wani farar hula. To wannan Allah wannan kirarin algaba ta malam ya ce ku zo ku taya ni in aiki. Salati ba aiki ba ne?
Aiki ne.
To Allah ba aiki, amma yana aikin salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suna aikin salatin Annabi.
Sallallahu.
Manzannin mala'iku suna aikin salatin Annabi.
Dole.
Annaba suna aikin salatin Annabi.
Dole.
Manzannin annaba suna aikin salatin Annabi.
Dole.
Kaf halitta Allah, na gaya muku rannan ba wani abu da Allah ya ƙyale wanda bai yi wa Annabi salati ba. Na rantse da Allah, in baka yi salatin ba sai Allah ya kona ka. A wuta zai kona ka, i cire matsayin da ya baka, i cilla ka a wuta.
Shikenan.
Wa zai ce ma a'a? To ƴan uwa, wannan salatin na Annabi Muhammad wanda muka fara bayani a kansa, dan ƴan uwa musulmi masu imani masu kuma ƙaunar Annabi su riƙe salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi har gaban Allah ba za mu yi da na sani ba, har gaban Allah ba za mu yi nadama ba, har gaban Allah ba za mu ciji yatsa ba, dan mun je mar da abin da shi Allah yake so. An gane? Wa Allah yake so? Annabi. Wa yake ƙauna? Annabi. Wa ya yarjejjensa? Annabi. Wa ya sa a gaba? Annabi. Na gaya muku ya masa abubuwa da yawa ranar na fara lissafawa. To salati ina daga ciki. Idan ka duba Tufa, Tufa, an gane?
Allah ya ka bincike.
Wani mutum sai suka yi ma'amala da yaron sarki.
Na'am.
An gane? A kusa da Baitul Maqdisi. Da suka yi ma'amala da yaron sarki, sai yaron sarkin izo igaya sarkin. Sai ce a kamo wannan mutum a kashe shi. Da an kama shi a kashe shi, ya taɓa mun yaro na.
La ilaha illallah.
Sai aka zo a ga maka ce kai sarki ya turo a kashe ka, wallahi ka kula.
La ilaha illallah.
Sai ya fita a guje, aka neme shi aka rasa, ya tafi daji.
Na'am.
Sai ya je tadda wani ɗan dutse haka da ɗan rami a cikin dutsen. Yana shiga dutsen, sai ga a fuskan dutsen an rubuta Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga an sa sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Sai ya kwanta a jikinsa haka, a jikin dutsen yana bacci.
La ilaha.
Sai wannan sunan sai ya fita daga jikin dutsen. Sai da kamar setin idansa haka. Sai ga a mafarki gashi ina kallo an rubuta Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sai karanta a mafarkin, sai ji an ce sallallahu alaihi wasallam. Sai farka a firgice. Sai ga ba wannan rubutun. Sai ji kuma ya riƙe kalmar. Sai rinka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai wani hatifi rinka cewa sa za ka ce Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ka gani a rubuce.
La ilaha illallah.
Sunan Allah ya haɗe, sai aka ce cire wannan zaka faɗa.
La ilaha illallah.
Akwai abun da kai wa Allah ya fushi da kai, riƙe wancan Allah ya sauka daga fushin dan a karɓe ka. Ka ji maganan nan fa. Shi sa ka ji na ce muku riƙe wannan annabin shi ne komai. Mutum yana ganin cewar zai wani abu, in bai samu annabi ya asara.
La ilaha
An gane ko? To ƙarshen mu'amala kawai sai ci gaba da faɗa. Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ina tayi ina tayi har dare yayi. Sai da ya 3,300 sai ya kwanta bacci. Kawai sai ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce kana ta faɗar suna na ka nemin salati. Dama ka san ni? Ce a'a, na ganka a rubuce ne, kuma dama ina jin labarinka. Kuma na san kai mai girma ne, mai martaba ne, marti sa ma nake so in ji darajarka. Sai Annabi ce to ka koma gida. Yace ai in naje kashe ni, ya ce ba za a kashe, mun karɓe ka ai.
La ilaha illallah.
Mun karɓe ka, in yi fito da niyyar i kashe ka zai mutu. Kawai yana zuwa ya zauna. Sai aka zo ga sarki ya da aka ce ku je a kamo shi. Kan a kamo shi sarki ya faɗi kirim.
La ilaha illallah.
Ya miƙa a nan ya mutu. Aka zo da shi.
Mun gode.
Kai ku sake shi ba, sarkin ya mutu.
Shikenan.
Sai wanda suka yi rigima izo ce ai rigima bata ƙare ba. Sai ya ce wallahi annabi ne. Sai ya ce wani annabi? Ce annabi Muhammadu. Ya ce da ni in sarkin zai taɓa ni ma zai mutu, na ga ya mutu, kai ma na san. Ka ji ba? Ba shi kenan ba. Sai ya ce to ka ce ya ce in mutu din. Ka ce ice in mutu.
Tsare mu.
Sai ije ya kwanta, sai ya tashi ya mutu.
La ilaha.
Sai wannan mutumin sai koma go ɗaya, sai ya ce to ya annabi Muhammadu, ina nan Baitul Maqdis, amma ina so ya Rasulullah da alfarman nan da kai mun alfarma, dama an ce kai mai ceto ne, to gashi a duniya ma ka cece ni, sarki zai kashe ni ka kashe shi,
Sallallahu alaihi Kara lafiya.
yaransa zai kashe ni ka kashe shi.
Mun gode.
Ya Rasulullah, ya za in je Madina? To tsaya ka ji ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya farki da annabi, sai ya ce me isa kake so ka je Madina? Ya ce in ziyarce ka, in gan yinda aka kai ka, kawai in zo gani ga ka. Sai ya ce to ka bari sai an jima. Sai kwanta bacci. Yana cikin baccin nan sai ga annabi. Ga hannunka. Ya riƙe hannunsa a mafarkin, sai ji an fusgar. Ana fusgar sai ya buɗe sai gan shi a rauda gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai wasa da annabi ko kai wasa da shi?
Ina gode. Ina.
To shi sa in ka ji mutum yana wasa da annabi, duk waɗannan fa da suke cewa ba sa ganin annabi, to ba kai da shi ba.
Gaskiya ne.
Ya za ka gan shi? Kana cewa ma ba a ce a gan shi ba. Ka ga ai hauka ne. To ka ji ba, sai ya zo gaban annabi ya durkusa. Yana cewa ya Rasulullah, Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai ce au, an ce ga yanda zan ce. Sai kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu, ina tai yana tai yana tai. Kana jin maganar nan? Kawai sai bacci a nan. Da ya bacci sai ya ga wani balarabe ya zo masa. Sai ya ɗaga ƙarƙashinsa da kuɗi a jaka. Sai ya ce gashi nan salatin da kake wa annabi an zuba shi a wannan jakar, kuma ya zama ba salati ba, ya koma kuɗi, za ka yi arziki a duniya, za ka yi arziki a lahira.
Mun gode.
Tashi ka ɗauka. Ina farka sai jaka a kusa da shi.
La ilaha illallah.
A'a, da ya buɗa sai ga dinariyoyi ne zalla a ciki. Sai tara mutane ce kai annabin nan fa Ba in gaya muku wata magana, wallahi duk wanda bai riƙe shi ba zai samu arziki ba.
La ilaha illallah.
Kai ni zan ba ku shawara ma, ku yi wa Allah kaɗan kaɗan, ku yi wa annabi da yawa.
Allah ya
Suka ce saboda mai ice na ga haka shi ga ne ma Allah in kuka yi maka kaɗan kuka rungumi annabin nan gaba ɗaya sai Allah ya riƙe ku kawai.
Dole.
Dan shi ma Allah annabin ya riƙe shi kadai.
Gaskiya ne.
In kai ma kai haka Allah ku zai maka. Sai kwanta bacci, sai ga wani balarabe ya ce ka san waye ni na kama kuɗin? Ya ce ni ne Abdurrahman bin Auf.
La ilaha illallah.
Ice ni ne Abdurrahman bin Auf. Annabi ice za a baka kuɗi. Na ce ya Rasulullah nawa? Ice ko naushe na ɗauko na kama maka.
La ilaha illallah.
Ice na tafi na gama aiki na. Sai farka, sai rinka jin kanshi a jikinsa, ya ɗau kuɗin nan ya bai wannan i wannan i wannan i gida i waye da sauransu. Kullum sai ya zo gaban annabi. Sai ya ce to abin da nake so ya Rasulullah, uwata ubana sun mutu, matana ta mutu, ɗa ne da ni kawai sai ƴan uwa da ƴan gona ta duk na ba su, na zo gare ka. Allah Allah yanda na zo gun annabin naka, Allah kakka biyan koma ko ina, kakka tafi ko ina. Allah kakka ban wani aiki daga naka sai na annabi Muhammad. In maka sallah in masalati. Allah in aka yi mu wannan to in an karɓa a yadda in mutu a nan, a kai ni abun ne a ƙasar da annabin ka yake. Kuma Allah in an tashi za a kashe ni, Allah ba a faɗa ni a sanar da ni. Ka ji maganan nan.
La ilaha illallah.
Kawai ba shi kenan ba. Ana nan ana nan bayan shekara 3 sai yan farki da Abdurrahman bin Auf. Sabon manzo Allah ne. Sai ce to annabi ya gaya ma saura sati 3 za ka rasu. Sai ce alhamdulillah na gode wa Allah. Sai ya fadu kufa. Yi sallah, yi salati, yi sallah, yi salati, yi sallah, yi salati. Yana bacci sai ga Jibril ya zo. Ka ji maganan nan. Allah ce wannan salatin da kake ba za a kashe ka ba.
La ilaha illallah.
Allah ce an ƙara maka kwanaki a farfajiyar salatin Annabi Muhammad. Sai ce kwana nawa? Sai aka ce zaɓi.
La ilaha illallah.
Sai ce a ƙara masa sati 3. Allah ya ce to shekara 3 so sati 3.
La ilaha.
Nawa kenan? Shekara 21. Allah ya ce an ƙara ma 21, ga kanan ga annabin ku ta yi.
La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji ina ce ma an ka samu salatin Annabi Muhammad ka tsira, amma baka samu wannan ba to me zai same? Wallahi sai dai shekara 21 kuma da zai wafati ma ya zo ya kwanta a gida ɗakin da yayi yana bacci kawai sai ga annabi ya shigo, ce to na zo mu tafi, dan in ban zo ba za ka tafi ba. Sai ce ya Rasulullah to za mu tafi. Sai ce to taho. Yana bin manzo Allah annabi ya karɓi ruhinsa. An gane? Sai annabi ito da shi. Ina to sai ce tsaya a nan, sai ya tsaya. Sai annabi ce to sai ka zo, lokacin ka bai karasa ba. Ashe annabi auna ruhinsa yayi ya ga yaya. Sai ce ya Rasulullah ai ni da ka ce in to din dama ni abin da nake so kai kuma ka zo da kanka, ai magana ta kare. Ka san annabi abin da ya ce masa? Sai ce Allah ya baka shekara 21, ni kuma na baka shekara 14, ka gama ta Allah sauratawa, ni kuma na tafi. Sai ga Jibrilu izo gun wannan mutum, sunansa ne yake halarto mun na ɗanyi sulo, nake so in tuno sunansa. Ka gane ko? Annabi ƙara ma shekara 14, ya ce kayi ta Allah sauratawa. Ashe annabi zai iya ƙara ma shekaru.
Mun gode.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Haka ne makarantu ga hujja.
Kuma wallahi sai da ya shekaran nan 14. 14 sannan aka yi ma bishara. Ake cewa yaya za ka to? Yace zan taho amma a kai ni gun annabi. Da asuba aka waye gari ya mutu. Jama'a ta taru, ta taru. Talifin da ya a jikin littafin shi aka ɗauko aka rinka bugawa. Daga nan Madinawa kowa da ya duba sai ya ce to wannan ya kamata a riƙe salatin annabi. Ga wani ba ɗan Madina ba ya samu falala irin ta 'yan Madina, an ma ya fi wasu. Ya fi 'yan Madina da yawa nan munafukan ba ya fi su ba? Ko bai fi su ba?
Ya fi.
To shi ne magana. Shi sa 'yan uwa wajibi ne mu riƙe annabi Muhammad. A cikin littafin Tufa, idan mutum ya yi salatin annabi, ice Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allah ya ka bincike. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ko ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin.
An gane?
Na'am.
Yayi kamar so 1111.
Na'am.
Ya daure, ya daure, ya daure, ya kwana 9.
Na'am.
To ba kwana 9 zan faɗa ba. A'a, idan ya wannan salatin guda ɗaya tak, tsaya ka ji falalarsa. Idan mutum ya faɗi wannan kalma guda ɗaya, musamman a ce ranar Juma'a da la'asar, ka ce Allah kai alwala, ka zauna, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, ka faɗi yanan kawai. An gane? Jibrilu ya ce da Annabi Muhammad Allah subhanahu wata'ala zai wa wannan mutum abu tara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ku tsaya ka ji. Na farko, Allah zai ce a ɗauko laifukan da ya yi na fili da na ɓoye, na da da na yanzu da wanda zai a gaba. Allah ce duk mun gafarta masa saboda falalar wannan salati.
Mun gode, mun gode.
Ce ne ɗaya, Allah ce na rantse da zati na sai ya cika da imani. Ce ne biyu, Allah ce na rantse da zati na Jibrilu ka faɗa sai ya tashi da imani.
La ilaha illallah.
Ka ji uku? Akwai ƙaramin abu a cikin wannan?
Babu.
Eh?
Babu.
Ba akwai ƙarami.
Ina.
Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ce wannan salatin da ya yi, ku baza masha a duniya ku iya mala'iku ku yi wannan salatin. Sarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, guda nawa za a yi? Allah ce kowa ya gwargwadon yanda zai iya. Yake ga Jibrilu. Jibrilu alayhi salatu wassalam yayi salatin. Manyan mala'iku na duniya suka yi salatin. Suka yi, suka yi, suka yi. An gane? Sai Allah ya ce to ku tsaga sama ta ɗaya.
Na'am.
Ku ba su irin salatin su. Su ma suka yi wannan salatin. Ƙarshen mu'amala, sama ta biyu suka yi, sama ta uku suka yi, sama ta huɗu suka yi, sama ta biyar suka yi, sama ta shida suka yi, sama ta bakwai suka yi. An gane? Iyanan sama ta bakwai. Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azrail, ku karɓo salatin. Aka karɓo wannan salatin daga hannun mala'ikun sama ta ɗaya zuwa ta bakwai da mala'ikun duniya. Aka ka ina fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya karɓi salatin.
Mun gode.
Ya ce wanda i wannan salatin bayan mun wancan ta goma shi ba za mu yi hisabi ba. Duk abin da wani bawan mu yake bin sa mu za mu biya a farfajiyar wannan salatin na annabi.
La ilaha illallah.
Ya dace ko bai dace ba?
La ilaha.
Allah ya ce zai shige siradi kamar kyauta ido. In mun tashi alkiyama, wannan salatin Allah ce za mu tara shi a sansanin farfajiyar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsira ko bai tsira ba?
Ya tsira.
Allah ce wannan salatin Allah ce za mu ji kunya. Ka ji fa, za mu ji kunya mu ce hau siradi. Kunya za mu ji. In Allah ya ce za mu ji kunya, wai na jin nauyi saboda abin da kai. An gane? Allah ya ce wannan salatin na rantse da zati na da za a tura ya cikin wuta ce na guda bakwai ba wutar da za ta ci shi.
La ilaha illallah.
Jahannama, jahimu, lazza, sakara, huddama, hawiya, sa'ira.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Allah ya ce mu wannan salatin guda ɗaya da za a ɗauke shi a tura shi a wutan mu, wutar ba za ta ci shi ba.
La ilaha
Dan salatin zai cika jikinsa a ran alkiyama.
Mun gode.
Salatin annabi wasa ne?
Ina.
Ba za mu riƙe shi ba, ba za mu ɗan fare shi ba.
Dole. Dole.
To duk wanda ya ce ma wai salatin annabi in kai ɗaya ka ƙarya yake.
Kowai.
Ka tsaya ka zage kai wa annabi salati.
Gaskiya ne. Mun gode.
Wallahi a yanzu ba abin da yake tafiya gun Allah ba burki sai salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In yi rinka keta hijabai sai shi ba ya ma hijabi, ai ba ya ma iyaka, sai ya ji ya tadda wanda zai karɓa shi ma ya salatin. Dan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, kana faɗa yi rinka tafiya yana keta hijabai sai ya jefa da Allah, sai Allah ya karɓa, sai ce ka ce mi kuma zami. An gane? Sannan Allah sai ya faɗi tagomashin nan da na faɗa ga wanda ya wannan salatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ce za mu saka shi a aljanna, kuma aljannan mu sa shi makotaka makotaka da annabawa, mu sa shi makotaka makotaka da shuhada'u da salihina. Ya dace ko bai dace ba? To ba abin da za ka yi wa Allah ka samu wannan sai salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ka ji ina cewa ya ina da kyau dakarun manya-manyan mutane bayan Allah.
Gode. Na'am.
In kuna so Allah ya yarda da ku, in kuna so Allah ya so ku, in kuna so Allah ya girmama ku, in kuna so Allah ya faɗe ku, in kuna so Allah ya haskaka ku, ya muku gafara, ya wa iyayenku gafara, ya wa matan gafara, ƴaƴanku gafara, kakanninku gafara, jikokinku gafara.
Na'am.
In kuna so Allah subhanahu wata'ala In kun zo mutuwa ku cika da imani, ku kwanta da imani, ku tashi da imani, ku je gaban Allah da imani, ai muku hisabi da imani, ku tsallake sirati da imani, ku shiga aljanna imani, ku yaɗa ƙaunar Annabi Muhammad, ku yaɗa salatin Annabi Muhammad. Na rantse da Allah shi za ka yi wa Allah ka samu wannan matakan da na gaya maka.
Alhamdulillah, mun gode.
In ba shi kai ba wani mataki za ka samu? Kullum ina yawan gaya muku in ce Kano tana da albarka, Najeriya tana da albarka, Afirka tana da albarka, duniya tana da albarka, amma albarkar ta cikakkiya ƙaunar Annabi Muhammad, salatin Annabi Muhammad, yaban Annabi Muhammad, ba sama da wa'annan.
Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi. Babu.
Ba ka isa ka je gun Allah ba annabi. Kaga in ka je da sallah ba a gaban Allah ba annabi, ce ne ɗaya. Allah ya ce ku nannaɗe ku maka ma ita a fuska, ba ma so. Ka gane? Asuba kenan. Allah sai ce ku duba azhur ɗinsa. Aka duba azhur ba annabi, sai Allah ya ce ku nannaɗe ta ku maka ma ita a fuska, amma kama ita a fuska. Allah ce in ka je da la'asar, Allah ce akwai habibi Rasulullah, sarki ya tabbata ga Allah, ji mala'iku ka bi mu sani. Allah ce babu, ku nannaɗe sallarsa ku maka ma ita a fuska. In ka je gaban Allah da sallar magariba ta cika tsaf, amma ba salatin Annabi Muhammad, Allah ce ku nannaɗe ku maka ma ita a fuska. In ka je gaban Allah da sallar isha'i ba Annabi Muhammad, ba salatinsa, ba sunansa, ba yabansa, na rantse da zatin Allah, Allah sa ku nannaɗe ta ku samu fuskar ku maka ma ita, amma kama ita ke ne mun set ɗaya. Idan ka je kai sallar juma'a da kai da limamin da wanda suka zo mamun da kowa da kowa, ba a yi wa Annabi Muhammadu salati ba, ba a faɗi manzon Allah ba, ba a yi manzon Allah ba, Allah ce tattara juma'a kan maka musu ita a fuska, kowa ya shi. Allah ce ba mu karɓi juma'a ba, kun zo da gwale-gwale. Ka san gwale-gwale abin da ba zai karantu ba, to sallar ba ta karantuwa a fadar Allah dan kun saki komai. An gane? Duk wanne addu'a, Allah ka bani kaza, Allah ka Allah dan tsarkakan sunayenka, dan kyawawan sunayenka, dan girmanka, dan buwayarka, dan isarka, dan ikonka, ya mai mulkin sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ka shafa. Allah sai ce ne malaiku duba ta wannan addu'ar ya taho da habibi wanda zai matsa ne zuwa gona ko shi yake ganin zai tinkare ni. Mala'iku tsarki ya tabbata daga Allah da kansa ito bai samu jagora annabin ka ba. Allah ce ku tattara ado ku maka ma ita a fuska, amma kama addu'ar taka a fuska. Kai addu'a ba annabi. Duk taron da za a yi, kowane taro ne a duniya, in da ya shafi addini ba a faɗa annabi Muhammadu ba, ba a yi masa salati ba, na rantse da Allah, Allah sa ke cewa da mala'iku sun yi masa salati? A'a, sai Allah ce Allah ya tsine musu albarka. Allah da kansa ya tsine wa bayansa albarka. Kuma annabi ya ce in kuka taru kuka rabu ku yi mun salati ba, za ku waru kuna warin, za ku rabu kuna warin mushen jaki, warin mushen jaki. Kai ka kun tsaya ku taru ku rabu annabi Muhammadu ba sake ku wannan ganganci, ba sake ku wannan wasan. To ka ji fa matsayin manzo Allah. An gane? Idan wata addu'a aka yi, a je ɗaurin aure, na gaya muku, a ce ina wali, ina kaza, ina kaza, ina kaza, an gane ai. Amma a wannan kaza da kaza ɗin ga baki ɗaya ranka ta kaf, kowa ya zo an faɗe shi, aka karanta Ƙur'ani, aka yi kaza, aka yi shi limamin ma bai sai ɗaura auren ba. Na rantse da Allah sai ya yi salatin Annabi Muhammad ce ne ɗaya, sai ya faɗi dokar Annabi Muhammad a auren, sai ya faɗi hadisin Annabi Muhammad. Idan bai faɗa ba, auren kowa ya ɗaura auren bai ɗauru ba. Kuma in yi ce ku je yan auren zina za a yi, sai an faɗa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ba sunnarsa ba ce? To saboda shi Allah ya dasa komai. Kisa wajibi ne mu al'umma annabi mu tsaya mu nutsu. Allah ya mana kyauta ta annabi. An gane? Shi sa duk abin da zaka motsa sai kai manzon Allah sallallahu alaihi wannan kenan. Shamar Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu ya ce in ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Jikan Annabi Muhammad ne. Sheikh Ahmad Tijjani ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Salim ibn Idi ibn Salim
Na'am. Lafiya.
shi ya faɗa da kansa.
Jikan sai da Fatima.
Idan mutum ci sa na ce maka wanda i karanta salatul fati wani sai izage ta, to shi da izage ta ɗin yayi ridda ya zama kafiri.
Na'am. Kowai.
Ka san dalili? Allahumma sunan waye?
Allah ne.
Salli ala sayyidina Muhammadin sunan waye?
Allah.
Sai ya zage su.
Wa iyazu billahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka fa suke yi, a ce salatul fati sai a zage ta. Kaga wannan in bar da mutum na gaya muku akwai mahaukata.
Gaskiya ne.
Ai aljununu fununu, hauka fanni iri-iri ne.
Gaskiya ne.
Wani sai zama mahaukaci bai san mahaukaci ba ne. To in ka zagi salatul fati, Allah a ciki, annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk abin da aka faɗa a cikin ta haka siffa annabi ce.
Gaskiya ne.
To me abin zagi? In ba za ka karanta ta dama ba a wajabta ma ba, ishiru.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Ba ruwan kan ma ka kalle ta, kar ka riƙe ta, ba ruwanka da ita.
Gaskiya ne.
Ka kyala me yayi, ka huta algafarta malam.
Gaskiya ne.
Amma kana malami, ka san Allahumma sunan Allah ne?
Gaskiya ne.
Ko ba sunan Allah ba ne? Ka san Annabi Muhammadu a Qur'ani ka ganta, Allahumma a Qur'ani ka ganta.
Gaskiya ne.
Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Baka ganta ba? Muhammadu Rasulullahi. Baka gani a Qur'ani ba? In kai jam'i kaza ga la ilaha illallah.
Muhammadu ga hujja.
Ya mutane ne wai suna karatu.
Ƙara lafiya.
Eh, in ka ce Allahu tana Qur'ani. Sunan Annabi Muhammadu gashi na Qur'ani.
Gaskiya ne.
Go uku Allah ya faɗe shi. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi. Hudu ma huɗu huɗu Allah ya faɗa. To in ka zo Allah gafarta malam, kawai dan baka san mai wanne ya ta sai ka gaya mata kalma bata kamata ba, ka zagi Allah, ka zagi annabi, zagi ne ba. In yana ganin wancan zaga ba shi yau ba.
Gaskiya ne.
Kuma dama an ce ba sai ka karanta ba. Masoya Annabi Muhammad ba su ake magana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan ka huta ba. Ka ɗau wani salatin ka yi tunda ba ta yi ma ba, ɗauki wani ka huta ɗan uwa. Amma kai abin da za ka yi ridda.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ya ce idan ka karanta salatul fatihi ƙafa ɗari bakwai da saba'in da bakwai An gane?
Na'am. Na'am Shehu. Na'am.
Kwana 17.
Na'am.
Ƙafa 777.
Na'am.
Ƙafa 777.
Na'am.
Kwana 17.
Na'am Shehu.
Ya ce in ka tashi sai ka samu tsamiya.
Na'am Shehu.
Tsamiyar sai ka jiƙa ta in kana shan tsamiya.
Na'am.
In ba ka shan tsamiya sai ka samu ganyen inibi guda bakwai sai ka jiƙa shi, ka mutsitsike, za ka ji na ɗan tsamu tsamu kaɗan. Shi wannan bai da matsala. Tsamiya kuma dama ba ta fau ba, ka cika kwanan sha ka tace ta ka tankaɗe ta. In ma kana son sukari ka ɗan zuba mata. Duk sadda ka zo zaman za a karanta ta 777 kwana 17. Ya ce na rantse da wanda ruhina yake ikonsa, na rantse da ƙadarin kakana Annabi Muhammadu, ba abin da za ka roƙi Allah akan wannan sai Allah ya biya ma buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka da alkhairi.
Wani almajirinsa Shak Umar Futi babba ne, shi ya yi zaton ma shi ne gausi.
Na'am. Na'am. La ilaha
Allah sai ya tashi zai wani abu, sai ce a shehi na ya bani addu'a, sai ya kama yin ta. Kwana nawa ce muku? 17. Kwana 7 ina yi buƙatar su ta biya. Sai ya jinkiri da yin ta. Washe gari sai gashi Tijjani ce kai baka karasa ba, kai kwana 7 saura 10. Sai ce shehi za a yi. Ya koma bacci sai ga Annabi Muhammad.
illallah.
Sai ce daga mun baka kaɗan sai ka bari ka ƙara samun baka da yawa. Ce to ya Rasulullah, sai barka. Kuma ka ce ba ta da kyau. To kullum abin da ake so da musulmi ya tsaya ya rinka nutsuwa.
Gaskiya ne.
In abu ya zo maka Akan annabi ka nutsu. In baka so ka kakkai, ka rabu da abin, ka je wanda ka fi yarda da shi ka yi, za ka samu dacewa.
Gaskiya ne.
Amma in ka zo ka faɗa abin da bai kamata ba, mutane su zage ka. Can kuma Allah inda ka zage ya tsine maka, annaba ya tsine maka, mala'iku su tsine maka, magana ba ta ƙare ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba a san irin wannan kalmar. Kullum abin da ake so da bawan Allah, ku zauna da Allah lafiya. Mu kullum abin da muke cewa, a zo a haɗa kai, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Haka tsarin Allah yake. To ƴan uwa, wannan kenan. Idan mutum ya ce kuma again, ya ce idan mutum yana so Allah ya biya ma buƙata, ya ga Annabi Muhammadu, ya gan shi a cikin mafarkinsa a cikin kwana 7, ice i karanta Salatul Fati 100.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga in ya karanta 10 sai ka kaga ɗaya.
Na'am.
In ya karanta 10 nawa kenan?
Biyu.
In ya karanta 10, yan yatsu nake tofa, kaga 30 kenan.
Uku.
10 nawa kenan?
40.
Nawa kenan?
50.
Nawa kenan?
60.
Nawa kenan?
70.
Nawa kenan?
80.
Nawa kenan?
90.
Shehu Ahmad Tijjani ce in ka karanta wannan 'yan yatsun nan guda 10 na hannu, kowanne ka karanta ma guda 100, ya ce sai kai haka: Allah ka nuna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka nuna Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma fa na yi ne yanzu. Allah ka nuna Annabi Muhammad. Kaga 'yan yatsu 10, ka shafa wa'annan guda hudun akan idanunka, ka tafi da su daga idan hagu zuwa dama, ka dawo da guda hudun daga idan dama zuwa hagu. Sannan wannan ibhamin guda ɗaya ka janyo shi daga dama zuwa hagu, ka dawo daga hagu zuwa dama. Wannan ɗan yatsan naka na hagu guda biyar, sai ka ɗau guda huɗu shi ma sai ka shimfiɗa sa kan idanka na hagu zuwa na dama zuwa hagu, ka dawo daga hagu zuwa dama. Wannan ibhamin na hagunka shi ma ka janyo shi daga dama zuwa hagu, wannan ma ka sa daga hagu zuwa dama.
Ko masoya Annabi Muhammad.
Ya ce wallahi ba za ka yi kwana 7 ba sai kai mafarki da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan kai mafarkin da shi, duk abin da ka tambayi Annabi sai ya baka.
Mun gode shi. Allah ya saka da kai.
Ice a sama da ƙasa ba mai kyauta irin ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi fa bai san rowa ba, bai san ma abin da ake kira rowa ba. Shi sa an kai sai mamakin ka. Saboda Allah basiɗun ne, basiɗun da dai Allah bai shimfiɗa hannu ne, Annabi bai shimfiɗa hannu ne. Duk abin da zai zo gun Annabi haka yake, baya haka, shi tumbuɗin kyauta yake, alayhi salatu wassalam.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To kaga a nan yan uwa, wannan Salatul Fati kenan.
Mun gode.
Za mu rinka ba da salatan ne, duk wa'annan salatan sai na ba da su insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka ma lafiya.
Ƙara lafiya.
Shehu Ibrahim Nyass, Allah kare da a gare shi,
Radiyallahu anhu. Amin. Los.
bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, waliyi ne, kuma gausi ne.
Gaske. Mun shaida. Mun shaida. Mun shaida. Mun shaida.
Wanne ya bashi Allah ne, ya bashi ne saboda sansa da Annabi Muhammad.
Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ya ce abin da ya bashi ɗaukaka a duniya, abin da ya bashi haske a duniya, abin da ya bashi jama'a cikin sansa a duniya, ya ce ƙaunarsa da Annabi Muhammad.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kullum sai Salatul Fati 12,000.
La ilaha illallah.
Kullum ba 12,000 yake yi.
La ilaha illallah.
Idan dare ya yi, ya yi 12,000. Nawa kenan?
La ilaha illallah.
24,000. Kullum zai wannan Salatul Fati 24,000. Shehu Ibrahim Nyass ya ce Allah ladan na tura shi ga ruhin Habibuka Rasulullahi.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi
In dai Allah ka karɓa, kakka ban komai, ko wani na kakka ba shi, kawai ka bai Annabi.
wasallam.
Idan ya sallah ya sallama, idan ya addu'a ya addu'a, sai ce Allah in ka karɓe ta abe manzo Allah, ni in je ban da komai, amma in je da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai dace ba?
Ya dace.
To su na da malam ba hasada.
Gaskiya ne.
Malaman yanzu ne fa nake gaya ma fa suke wannan kai kawan.
Gaskiya ne.
To tun daga mutum dai ya tsallake ko ina tafi gidansa Annabi, ai bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai musiba, hau ya kai hau, garari ya kai garari, bala'in da ba a zato isa mai ya samar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya samu.
Ana riƙon Annabi a samu nasara, kai kuma ka tafi yawo. Wallahi ai haka ne ai.
Haka yake.
Allah ka tsare mu da tuntuɓe.
Amin Shehu.
Shi sa kullun abin da nake gaya mana, kar ka yadda ka ga laifin wani bawan Allah, kallaci naka kawai.
Na'am Shehu. Gaskiya ne. Kenan.
Ko ma mai laifin ne ba ruwanka da shi, ya je can yi nasa, kai ma ka je ka ji da naka.
Kawai. Allah ya lafiya.
Allah kuwa, bare gida mai tsada, gida mai girma, gida mai martaba, gidan da mala'iku suke zuwa su hidima.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mala'iku ba hidima suke zuwa su a gidan manzo Allah.
Na'am Shehu.
To wannan gidan da Allah yake kallon sa da rahama, gidan da Allah ya taba sakowa ya shigo gidan, ka yi wasa da wannan gidan?
Sallallahu alaihi. Ina.
Haba malam, ta ne malam shi ta jefa kansa a musifa. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da tuntube, alfarmar kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Amin. Amin Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko?
Na'am.
To wannan kenan. Idan mun duba za mu ga cewa Shehu Ibrahim Nyass, an daɗa ba ku dai, dan za mu zo kan Shehu Ahmad Tijjani, in kan kai su Sidi Abdulkadiri, Ibn Musan Joni, irin sai Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, duk za ku ji falaloli da suka rinka farfada akan salatai na kadarin Annabi Muhammad.
Radiyallahu anhu. Na'am. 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 Allah ya tana kan cike.
Duk abin da ya ba su ɗaukaka kenan fa.
Na'am Shehu.
Ibrahim ya ce idan kana so Allah ya yarda da kai, kana so annabi ya yarda da kai, kana so annaba su yarda da kai, mala'iku su yarda da kai, ai yana magana ne da hararo sirrin sufiya.
Na'am. Na'am.
Yace in kana so wannan abin yarda da kai, ka riƙe salatin annabi, ya ce musamman fannin salatul fati.
Na'am. Saka da alkhairi.
Haka ya faɗa. Wani almajiri ce shehi akwai Nana ci babbar maki. Barmaki ɗin ɗan tsaron ƙofar sa ne. Gato ne babba ne, sarce ce.
La
Eh, sunansa barmaki.
Manya.
Ka ji wani suna. Yace shehi ana da bukatu kamar nawa? Sai ce to in ka tashi ka karanta salatul fati 313, kullum kai 313. Yace idan ka tashi za ka yi irin yanda shi Ahmad Tijani ba da wancan, sai ce ka samu tsamiya, tsamiyan nan dai da ka gani, ce ka same ta. In ka same ta sai ka yi tawadarta, ka matsa ta, ka matsa ta, sai ka ɗauki alƙalami sai ka rubuta salatul fatihi a jikin yanki fari. In ka rubuta a jikin yanki fari, an gane ai, sai ka naɗe. In ka naɗe wannan sauran ruwan tsamiyar sai ka matse shi, ka karanta ta 313 da niyyar Allah ya biya buƙatarka. A ƙasan salatul fati sai ka ce Allah buƙatuna kafi ni sani, a bani dan alfarmar salatul fatihi.
Na'am.
Allah in dai ka karɓe ta, Allah a biyan buƙatata dan wanda aka sa a cikin salatul fati, dan martabar annabi da darajarsa, Allah ga buƙatuna na nasa. Sai ka naɗe, sai ka ɗora ta a hularka ko a kan alamar tasbaha, sai ka karanta 313 salatul fati. An gane? Sai ka karanta ta kwana 13. In ka gama sai ka ɗauke ta, ka ɗaga dutse mai nauyi, sai ka ɗora, ka ce to Allah na gama, kai nake jira. Wani ma kan ka gama Allah zai biya buƙatar.
Na'am.
Ba aure za ka yi ba ɗan gwada. Eh
Saka da alkhairi.
eh, to kaji, saboda haka Allah zai biya wannan buƙata. Shi sa wajibi ne musulmi ya riƙe salatin annabi.
Sallallahu alaihi.
Akwai salati Ibrahimiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakata ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun.
Amin. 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 Na'am Muhammad.
Jibrilu ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce ai ma salati.
Na'am. Sallallahu
Aka ce ya za a yi salati?
Na'am.
Ya za a yi ma salatin? Sabai suka tambaya.
To ba.
Aka yi shiru a fada, aka yi tsif, ana jira a jimi, sai annabi ya haka isin kui da kai.
Dole.
Ya Rasulullah, Allah ce ma salati, mun kasa, ya za mu yi ma salati? Sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Amin.
Allah ya ce ga salati, ka gaya musu ga yanda za su yi ma salati. Shi yasa da Allah ce ya faɗa inna Allah mala'ikatahu, sai Allah ya ƙi sakin salatin a Qur'ani, sai ce annabin ne zai faɗa da kansa, za mu turo ma shi zai gaya kowa, wannan zai yi, wannan ba zai bai ƙyale shi.
Gaskiya ne.
Eh, shi annabi na jin nauyi ma Allah ce kai zaka faɗa, faɗe shi ko muka ce ka faɗa.
Na'am.
Ba mun baka headline ba, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu.
Taslima.
Wai salatin ma an kai fa sai ka sallama annabi kulliyarka, sai Allah ya kalli zuciyarka a yaya kai salatin, kawai kayi ne dan Allah ya ce kayi, ba kai dan annabin ba.
Gaskiya ne.
Allah ya kallace shi watsar da kai. Allah kuwa shi yasa ake so in zaka yi wai sallimu.
Taslima. Dan Muhammad.
La ilaha illallah. Allah ne bai faɗa wai sallimu, ku miƙa masa wuya, taslima miƙawa, kar ka rage jikinka a gaba da salatin annabi Muhammad.
Taslima.
Allah ya gaya ma wannan. Allah ya ce ka faɗa da kanka. Annabi Muhammad ya gyara zama haka, Jibril sai ake cewa faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ake cewa faɗi ya Rasulullah. Shi nauyin da ike yi kai ya faɗa saboda munafukai.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ka faɗa ya Rasulullah. Kai ya bawa ka faɗa, da sai ya faɗa a Qur'ani. Amma kai ike so ka fito da kalmar. Annabi ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, to kaji. Ka gane? To shi annabi da ƙyar ki faɗa. Wai idan an zo an ce Allahumma salli ala sayyidina, sai a to ai bai ce sayyidina ba. To kai dan uwa musulmi, Allah gafarta malam. Ko haji baka je ka dan wani ce ka je haji dai misali ka dawo. So ne kan tsama ma suna. Ka gane? Yace wane? Sai ka ji ba daɗi. Ka je haji bai ce ma Alhaji ba. Ka gane? To ai ko na haka wani ce ya ba na ce sai na haka na ce ga gaba. Na nuna ma haƙori na. Ce a Alhaji na ce yawa. To dan Allah dan annabi.
Na'am.
Yaya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Kana matsayinka na musulmi dan an faɗi wannan kalmar ka ce wai ai bai ce a ce masa sayyidina ba. Kai aka gaya ma? Na sha ba da abin da yasa nake ba da misali da shi, mu a zamane ne. A zamanance na ce ga kansila. Ko ba haka ba ne?
Haka yake wallahi.
Ba a ce ba honorable me take nufi? To kuma ba gaya mu da ka ce wane sai ji ba daɗi, sai gama kai ma wulaƙanci. Ciyaman da ya fito ka ce wane kai ma wulaƙanci, ba kai ka bashi wannan jagoranci ba, Allah ne bashi. Dan me ba za a gaya masa ba? An gane? To lokaci yayi. An gane? Haka in gwamna ne, in ka ce wane a gun ma wani buge ka zai. Sai ya ce muƙi ne wannan. To ya annabi Muhammad za ka kantsama ma suna kai tsaye dan an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah kai salati ga shugaban mu annabi Muhammad. Kai da kace ka a faɗa ba shugabanka ba ne? Wancan kake ce ma shugaba shugabanka ne ma? Me ya zo ma da shi ka ƙaru? Shi ya zo ma da Qur'ani, ya zo ma da hadisi, ya zo ma da aljanna, ya zo ma tashin alƙiyama, hisabi, ya zo ma da Allah. Wancan me ya baka? Mutane ba sa la'akari. To Allah ka tsare mu tuntube. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad. Ku riƙe, in mun dawo annabi zai faɗi salatu Ibrahimiyya. Ka san naci mu kala kala ce. To zai faɗe ta.
Saka da alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.